Ba ni da abokin da ya wuce Garbati, ɗan amana ta kenan, ni ɗan Liti, wancan yaron da ni ke son ja. Sabida haka bara in je wajen Garbati mu gani duk inda ya kamata mu zuba ta sai a zuba ta. Ni ɗan Liti da ni wai ake son ja.
Kuma me ya kamata a yi ne? Wai shi ɗan Lita yanzu mun yi magana da shi akan za mu ja mai, to kuma mu je, har yanzu ba mu haɗu da shi ba. Yanzu ma me ya kamata a yi ne? In je wajen shi ne ko in jira shi ne? Kai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Ja na gidana.
Allah ya biya, Allah ya biya.
Ai yanzu nan nake magana a kanka.
Eh wallahi.
To ya haka?
Lafiya ƙalau. Ya wancan tafiyan da muka tsara da kai za a tafi, an baje shi an fasa. Ka gane? Mu zauna daga can sai in ma bayanin abin da yake faruwa.
Wai kana nufin ka ce tafiyar an fasa ta?
Tafiya an fasa, mu zauna. Akwai dalili ai, tunda na faɗa ma an fasa, an fasa. Ni ɗan Lita a garin nan ni wani zai zo ya taɓa.
Kai!
Wai yaro, wannan yaron mara kunya ɗan tsallaken can ni zai zo ya taɓa.
To wai ya aka yi aka fasa maganar nan ne?
Ai gaba ɗaya raina ne ya ɓaci.
Ai ya kamata mu je mu zauna, mu je mu zauna.
To bari mu je.
Ai yaron nan wai ni ɗan Liti a garin nan wai da ni zai ja wannan yaron dan ubansa.
Ina jin ka.
Wannan karen nawa ma akwai abin da yake damunsa da alama.
Me yake faruwa?
Abin da yake faruwa, bara in mayar da makami na jikina, ka san saboda abokan gaba ba a ajiye makami.
Ina gaya ma, ina gaya ma.
Ka gane?
Shi wanda yaro kake magana?
Wannan yaron na manta sunansa, wannan mara kunyan dai da muke nema.
Wai yaron nan Tanimu na kan nan bakin layi.
Shi Tanimu da muke neman yarinyar nan tare da Ka gane?
Ina jin ka.
Jiya ai mun je wajen babanta, ka gane? Jiya da yamma.
Ina jin ka.
Babanta ya kira mu, mun je mu mun zauna da uban. Dakus ɗinta ya san yarinyar nan ni take so, amma yanzu ya ba mu wani sharaɗi. Ka san ai ba ta da lafiya. Ko?
Yi maganan ka.
To yanzu ya ce duk wanda i nemo wa yarinyar nan magani shine nan zai aure ta. Ka gane ai? To kuma ka san maganin da za ta sha ta warke a cikin baƙin daji maganin yake. To kuma baƙin jeji, kai ka san baƙin jeji babu yanda za a yi wancan yaron jarumtarsa ta ɗauke shi ta kai shi in dai ba ni da kai ba. Ai a eriyan nan yanzu babu wasu jarumai sama ni da kai, ko ba haka ba ne?
Ba a gaya wa ne gayya, ai ko dan ya sha giya ya je shi.
To shi ne wannan maganar. Ni ɗan Liti a garin nan, ba ma nan ba, akwai a zagayen nan akwai wanda ya isa ya ja da tafiyar mu ne?
Bar maganan nan, bar maganan nan, ka bar tonawa kawai. Yanzu ya ake ciki? Ba wani shege. Ai tunda wannan ta zo, ai wannan ta zo gidan sauƙi. Ina gaya ma wannan. Ba wani matsala, in dai akan wannan ne, shi zai ci ƙasa. Mu a sama muke. Ina gaya ma, kar ka damu. Wannan ai ta zo gidan sauƙi, amma ina ganin wannan laifinka ne fa.
Ta yaya?
Saboda yaron nan kai ka sakan masa dama, yaron nan tun a bakin daji ina gaya ma na so in cire wa yaron nan kafa, kace mun ba haka ba, a jira, a jira, a jira, a jira, yanzu ba ga irin ta ba. Me amfanin irin wannan? Ka zo
Yaro ƙarami yana ƙoƙari ya rena mu.
Kai gaba ɗaya ma ina ga wannan ai laifinka ne.
To yanzu abin da ya sa na zo na same ka yanzu na ce tafiyar can an fasa. Ka gane?
Ina jin ka.
Wannan tafiyar da za a yi wajen zuwa bakin daji a nemo wa wannan yarinyar magani shine yasa muka rushe waccan tafiyar ta zama gurguwa. Ka gane? To sabida haka yanzu kai ba ni da kowa dai a garin nan da ya wuce kai, kai ne ɗan amana.
Allah ya biya.
Yawwa eh, Allah ya biya.
Madalla ne.
Da kai dole da kai za mu tafi bakin daji ko a mutu ko a yi rai. Na san wancan yaron ƙarya yake ba.
Haba, ni naka ne, in dai wannan ai, in dai wannan ne ai ba matsala. Kar ka damu.
Na gaya ma idan amana ta ne kai. Ko ba haka ba ne? To dole mun je mu bakin dajin nan. Duk wuya duk rintsi a samo wa A samo wa Asabe magani ta sha ta samu lafiya. Ka gane? To wannan shine.
Yanzu maganan magani da kake yi, yanzu ƙarfe 3 na dare ya kamata mu tafi ko da asuba ya kamata mu tafiyan nan, shawara tana gare ka. Amma ka tabbatar da cewa fa yaron nan fa sai mun illata yaron nan fa.
A kai ai ka Haba.
Ina gaya ma fa yaron nan fa.
Tanimu, wancan yaron Tanimu, in ba mu illata ai ba ai akwai matsala ai. Amma mu fara gamawa da wannan matsalar tukunna, ka gane?
Ina baka faɗa.
Mu je mu dan kammala yan abubuwan da ba mu ƙarasa ba dai kafin, ka gane, mu zo kuma mu hau shiri zuwa yamma mu shirya komai abin tafiyar mu, ka gane yayi, so that kawai gobe sai mu wuce.
Maganar da yara na za a wuce ko kore iya ni da
Iya ni da kai za mu wuce. Ka gane?
Kai! Kutun maduru. Ai kai, wallahi na ya bari su kaska ne. Da kaska da abin nan ka san su suka je suka afkawa yaran nan jiya, amma ni ko mutum ɗaya ban sara ba wallahi.
Kuma kawai dan saboda an je an sari wancan yaran kawai ka zo nan ka wani laɓe he tsoro.
To ai yaran ne ka san ba su da mutunci.
Daga tafa ka kawai ka dinga wani surutu.
Wallahi Yaran ne ba su da mutunci. Eh, ai tun jiya shi yasa na zo nan na ɗan laɓe.
To mu dan zauna mana.
Kai ka san nan shuri ne fa.
Kai ka fiye tsoro wallahi. Allah ka zauna.
To shi ke.
Yanzu ka san ya za
Sai ya faɗa.
Ka san yarinyar can?
Eh.
Asabe. Mun je mu muna takaddama da shi wannan ɗan liti.
Eh.
To yanzu babanta ya ce mu ba ta da lafiya. Za mu je mu bakin jeji mu samo mata magani. Wanne ya nasarar samo mata wannan maganin shine mijinta.
Kai Tanimu, baka san jejin ba. So kake mi ta rayuwar mu kenan. Jejin nan akwai abin ban tsoro. Akwai abin alajabi a jejin nan.
Wai yau ka zama matsoraci ne haka? Ni dai da na san ban san ka da wannan tsoron ba. Kai yanzu mu din aljannan duk ba mu saba da su ba. Ka manta irin gwagwarmayar da muka yi a baya? Bakin jejin me bakin jejin? Shi yanzu wancan ɗan litin ya je ya shirya, ya gama shirya da mutanensa za su fita. Za su je su nemo wannan maganin, ni kuma na zo ni gunka ka bani kunya.
Gaskiya ni ina son raina. Ina son rayuwata. Ina son raina, bai kamata a ce an je jejin nan da ni ba.
Wai da haka ta cewa kana son rayuwarka, ni ba na son rayuwar ta ne? Eh? Ba saboda ina son rayuwar ta ne zan je in nemo mata maganin ba, ita din ba rayuwa ta bace? Eh?
Ai kai soyayya ta rufe ma ido. Kawai haka kake ganowa, baka hango abin da yake jejin, soyayyar kawai kake kallo, ita kake kallo, amma jejin nan mun san shi. Mu muna jin labarin jejin nan. An riga an ba mu labarin jejin nan. Mun yi wata tafiya ma ba mu shiga jejin nan ba, irin abubuwan da muka gani tun daga nan muka dawo. Ba mu sake komawa ba. Kai kuma soyayyar kawai kake ganowa. Amma da za ka daure kai ɗin ma ka haƙura sai ka nemi wata.
Kai ba fa zan haƙura ba. Dole ni ne nan zan zama gwani. Dole ni ne nan zan zama gwani sai na nemo mata maganin nan. Saboda ni na gama shiryawa tsaf.
Ka daina haɗa kanka da su ɗan liti. Ka san ɗan liti ya riga ya shirya. Yaransa ma sun shirya. Ka daina haɗa kanka da su. Ina gaya ma.
Ni ma da kake gani nan a shirye nake. Saboda wannan tafiyar na je na ɗebo wayannan abubuwan. Idan muka je da wannan duk wayannan abubuwan tsoron da kake gani duk mun fi ƙarfin su. Ba yanda za su iya da mu, kawai sai sun jira. Don haka ni dole sai na zama gwani.
To, wannan tafiya dai ni dai zan yi ta ne babu yadda zan yi, bisa an fi ƙarfi na. Babu yadda zan yi. Wannan tafiya a haka za mu yi ta, amma kana gaba. Inda na ji abin nan na ji dugu-dugu zan yi gudu zan barka.
Sabida haka yanzu ka tahi yanzu ka je ka shirya, ni ma zan je in ci gaba da hiri na saboda asuba tana yi kawai mu ware, ka gane ai. Na san kakanka hima ba zai rasa abin da zai baka ba saboda shiga jejin nan da zamu. Ka je ka shirya.
To a gurin kakana dai na san za a samu, amma yanzu abin da na fi so in na je gida sai dai in yi sallama da su in ce ga mu nan za mu shiga, ko mu je ko mu dawo ko ba mu dawo.
Kai, ka daina sa wannan tsoron a ranka, kawai ka je ka shirya, ni ma zuwa zan ci gaba da shiri.
Ni na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba. Saboda duk kai ka luza mana wannan tsari. Ko ba gaskiya ba.
Wannan haka yake. Na gane zancen ka ai, ka gane?
Ba bori da son jiki.
Ba matsala, za mu yanzu da me da me ya kamata mu samu ne mu fara harhaɗawa a wajen tafiya?
Mu je daga gida.
Ba matsala, ai ga gari can mun shigo.
Ba ki bari mu ƙara daga ciki.
Amma ni yaron nan fa ya tsaya min a wuya ne mu fa. Ka gane?
Ai duk kai ka ba da damar haka. Daga baya yaron nan na zo in cire mai kafa. Ka ce ba haka ba.
A'a, ai kuma lokacin nan a daji ne, ai aiki za ka bar mu da shi kai ma ka. Amma yanzu ba matsala, dole dai da mun dawo daga nemo.
Kai ɗan liti, yi maganin fasawa. Ana sani za a rena ma wayo. Duk wanda ya nuna ma yake shege ne, ka lallaɓa, ina gaya ma.
Na gane.
Cire mai wata unguwar.
Wannan haka yake ai. Nawa aka yi? Yanzu ka ga dai ga gari can mun zo. Kawai zuwa za mu yi a ci gaba da shiri ƙarfe 4 a zuba ta. Ka gane?
To ai hakan nake ganin ya fi, saboda kai duk kai ka luza.
Sorry Iliya, kai ba ko ba nan ka ce ka gan shi ba.
Wallahi oga, a nan ne kaga wajen ma gaba ɗaya sun tashi.
Ba wala ban kere da yau da ko da yau sai wata rana za a haɗu ya wuya.
Kai.